Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci mai albarka. Muna gaishe ku baki ɗaya, musamman waɗanda suke tare da mu a cikin ikkilisiya da kuma masu bibiyar mu ta kafafen yanar gizo. Ni ne naku Amos Joshua Margwa da zan ruwaito muku da labaru na yau daga NDTV News ta sashen Hausa. To jama'a masu sauraro, sai ku kasa kunne domin takaitattun labarunmu kamar haka. Cikin alherin Allah, muna da murna mu sanar da ku cewa ranar Ubanni na wannan shekara zai gudana ne ranar 21 ga wannan wata, wato mako mai zuwa. Sai mu yi shiri domin taya ubanninmu murna da kuma karramawa. Allah ya kai mu, amin. Sai kuma muna da farin ciki domin sanar da ku cewa cikin alherin Allah, Pastor da Mrs. Alhamdu Daniel sun kammala karatunsu ta tauhidi. Muna da farin ciki da murna domin alherin Allah. Ana sanar da duk waɗanda suke jin kiran Allah domin tabbatar da bangaskiyarsu ta wurin baftisma cewa ƙofa a buɗe take domin fara horaswa. Domin karin bayani a tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel. Kada mu takaita bautarmu ga sujadar Lahadi kawai, wannan shekarar mu ce ta tabaici ga Allah. Akwai kungiyoyi da zumuntoci daban-daban da ke ba wa mambobi damar haɗa gudumawa a cikin hidima. Bayan sujada za ku iya ziyartar teburin ushers ko kuma tattauna da wakilan kungiyoyi domin samun cikakken bayani. Masu sauraron, kafin na yi sallama da ku, ga hidimominmu ta mako kamar haka. A yau da yamma da ƙarfe 5 za a gudanar da zumuncin ungoyi kamar yadda aka saba. Za a yi koyaswa akan maɗigo ko kuwa auren jinsi. Ana ƙarfafa dukkan mambobi da su halarta tare da gayyatar dangi, abokai da makwabta domin samun albarka. Ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 5 na yamma za a gudanar da sujadar tsakiyar mako. Muna ƙarfafa kowa da kowa da ya halarta tare da gayyatar abokai domin zurfafa fahimtar kalmar Allah da ci gaba da girma cikin bangaskiya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sahihan bayanai da kuma karfafan darussa masu albarka. Biyo mu a shafukanmu na sada zumunta na YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVI Hausa. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. Ni ne naku Amos Joshua Margwa nake sallama da ku, mu kammala sujada lafiya.